To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo Universal Baby Nice gida gida, Asma'un Kurna, Asma'un Rijiyar Lemo, Asma'un Kabuga, Asma'un Kansakali ta duka wuya. Gani Allah ya kana tare da bazawara tawa. Mai suna za ku ji a nan gaba. A shirin da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun ji inda ake mata karatu tana gujewa, tana ƙin karatun, inda kika dawo gida bayan waccan matsalar ta faru. To wai me ya ci gaba da faruwa?
Yawwa. Sai irin haka Yawwa, a karo na biyu to.
A karo na biyu ba? Na'am.
Sai irin akwai wani malami haka unguwar mu, limamin masallacin unguwar mu. Sai aka kirawo shi aka ce kaji kaji wance wance haka, daga shi ba dai dan uwansu ne limamin, kaji wance wance gidanta abin da yake faruwa, kuma yanzu ga ta haka ma bata da lafiya, bata hayyacinta, bata san me take ciki ba. Sai ce to shikenan, Allah da zai zo ya duba ni. Ai da daddare ya zo, ba bacci ba sha, na fita hayyaci na in kika gani na ma ga kaina a tsife, irin kaina ya barbazi, ido ya yi jawur, fuska ma ta yi ja dai, gani nan dai haka.
Ga ki a kumbure.
Yawa, ga kumburi kaman aljana dai haka na koma.
Taɓe ta.
Irin ma an kani na ya kalle na haka autan mu sai ya fashe da kuka, kiga ya gudu haka. To irin ya zo haka ya duba ni, ya addu'a ya addu'a, ya ce ana firgita ni shi.
Shi ba mai ɗakin gabas ɗin? Ko
A ba mai wani mai ɗakin gabas, ana miki mai ɗakin gabas bai da ba, yana can, sai dai waya haka.
Yana can.
Da shike gaskiya duk harkokin da za a yi komai yana bayarwa haka, ba abin da bai bayar ba. Irin haka ma har da saura zai bayar, zai kira ya ce me kuke buƙata, sai ya tura haka. Amma duk wannan abin da ake, maman shi fa bata zo ba, kuma muna unguwa ɗaya, kuma an aika mata an gaya mata, amma bata zo ba. To sai dai yaye shi dai ita ta zo haka, sai take cewa akwai wani gun mai magani za mu je haka a ji me yake damuna. To kafin mu je gun wannan mai maganin sai limamin nan ya zo, sai ya ce eh tabbas firgita na ake, amma babu komai dai a jikina, amma ana firgita ni haka. Gidan ne kamar ba a son kamar in zauna a ciki. Sai ya ce amma zai je ya ga meye matsala. To irin haka sai Eh, irin haka matsalar dama a gidan take.
A gidan?
Haka to sai abin ya fara biyo ni ma da na zo gidan haka, sai ya fara biyo ni har gida ina firgita.
Na gane.
Tunda babu bacci haka, mama na Allah dai ya saka mata da alheri.
Amin.
Ya ji kan iyayenmu wanda suka mutu, haka zaki ga ta zauna. Yanda ba zan yi bacci ba, ita ma wallahi ba za ta gyangyaɗa ba. Tana zaune tana gadi na ko motsa na irin haka, tunda fita nake da gudu ba a san inda zan yi ba.
Gaskiya kake je ki figa da gudu kuma.
Yawwa. Yawwa, to sai ya je gidan. Da ya je gidan haka ya bani rubutu, irin wannan fuske-fusken na daina, sai dai rashin magana ba na yi. Kuma ba na cin abinci haka. Sai ya je gidan, da ya je gidan sai ya dudduba. To asalin gidan ginin da aka yi akwai wata bishiya a ƙasan, irin bishiyar kukan na haka.
To.
Aka yi gini a kai.
A kanta.
Yawwa. To da aka yi gini a kai sai suke cewa suka da yi magana dai, ni dai ban san dai me aka yi ba.
Da su mutanen gidan kenan.
Yawwa, irin sai aka sa irin daidai wajen da ake shiga falo haka, sai aka sa irin kaman laya ake cewa ko menene, tsari dai haka aka sa, aka binne gidan dai aka saka. Sai ya dawo sai yake cewa idan na koma, ya bani addu'o'i sosai, ya ce komai lafiya lau irin haka. To sai irin haka dai ana magani ana magani har magana ta ta fara dawowa. Sai na zo na fara saɓewa a hankali a hankali ina saɓewa. To kafin in warke sai ya dawo irin haka, ya ce wala kaya irin haka sun yari aka riƙe musu a kamfani, shi yasa aka ji shi shiru, ya dai babba da haƙuri haka. Sai ya zo ya gani, shi ma lokacin da ya gani ya ji tsoron yanda na dawo a lokacin.
Gaskiya.
Irin haka dai a hankali dai na samu lafiya haka dai, gida dai komai ya zama normal haka, sai da na ji sauƙi. Tun ina dai tsoron guda an yi maganan zan koma gida sai kuka. Ai ni ba zan koma ba, irin wahalar da na sha nake tsoro ka in koma.
Na gane.
Sai aka dai daure dai aka dai lallaba ni haka, aka ce wallahi in koma babu komai. Har irin yake cewa irin haka har ya sanja min waya haka.
Na.
Duk fadan wai na koma irin haka, dama da shike gaskiya irin shi irin waya bata irin kaman wata 3 haka zaki ga ya sanja min waya haka. Kuma waya idan zai siya min gaskiya zai siya min babban waya wadda irin sai a hannun wani da wani zaki ganta, waya babba mai kyau.
Na gane.
To sai ya sanja min waya a lokacin, duk fa wai dan kwantar da hankali na. Ya ga dai fa ba wayan nan ce a gabana ba, ni tsoron nan da ya riga ya shige ni. In haka in ya zo shi ma ya ta lallashi na, ya ce wallahi ba komai a gida, shi ma ya je ya gani haka dai yana ta ko kuma yanzu me nake so a yi min, ina so a ɗauko min wata ne mu dinga kwana tare. Na ce masa i, sai ce to shikenan ba matsala. Irin haka dai ya lallashe ni haka, sai na koma. Irin aka zo aka maida ni na koma. To duk wannan takaddamar da ake, kin gane, an gaya wa babana da shi irin shi ma malami ne, yana zuwa Saudiya haka.
Malanta kenan.
Yawwa, yana a'a Irin yana da kaman kamfani irin haka na buga littattafai, kin gane? To yana zuwa Saudiya, yana harka da Saudiya haka.
Na gane. Mm.
To sai mama na ta kira shi a waya take gaya mashi wancan fa ba ta da lafiya. Tun farkon da aka dawo da ni gida.
Mm.
Ko addu'a ne ko kuma in ka sai ce mata shi ai baya ƙasa, sai ta ce to, sai ya ce in ta ce in ka dawo ko irin zamzam ne haka ka yo tofi da addu'o'i ka kama mata.
Mm. A kawo mata.
To har na warke fa na ji sauƙi bai zo ba, kuma ya dawo.
To.
Har na warke na ji sauƙi bai dawo ba haka. Shi bai ma ƙara ma biyowa ba, ya ji ya akai, shi bai zo ba, bai ma ƙara biyowa ba har na koma gidana haka.
Bai zo ba. Mm.
To sai bayan na koma nake kiransa nake cewa an da lafiya haka, sai yake ce min ke kin koma gidan naki ko kina gurin maman taki kuna ta shirman ku?
To, subhanallah.
Kin gane?
Mm.
Sai na ce na koma mana. To shikenan yayi, sai ya kashe. Kin gane?
Hmm.
Sai muka zauna dai haka dai muka ci gaba dai da rayuwa haka sai ya koma ya tafi. To bayan ya tafi yawwa, gaskiya na daina jin tsoro tun da aka yi wannan addu'o'in, sai na daina jin tsoro.
Tsoron ya ragu kenan tunda yana nan. Mm.
Sai ya zama na irin haka dama ina da irin me ake cewa irin speaker nan babba, ba ma MP ba, speaker ce babba.
Mm. Mm.
To za ki ga na kunna karatu na wuni ina ji, duk da wani zubin ina jin tsoron karatu, wani zubin fa zuciyata sai ta ce kunna waƙa, ai ba za ki ji tsoro ba. Kin gane?
To. Mm.
Sai in ce kai amma fa wuyar da na sha za in kunna waƙa. Sai in kunna karatu haka, ina jin karatu ina addu'o'i haka ina jin karatu.
Mm.
Don wani zubi idan na fito haka da daddare zan yi alwala haka, duk da fa an yi abin, to irin jikin katangar haka da tana da tsawo sosai gaskiya, sai in ji kaman motsi kaman za a shigo haka.
Mm. Mm. Mm.
To sai na daina ma amfani da banɗakin wajen, sai na koma ciki haka ina amfani da shi a haka dai. Kuma ba ni kaɗai fa a lokacin duk nake kwana har lokacin yarinya ba ta dawo.
To ke yanzu ke ma dama da na cikin kike fitowa waje?
To ai shi kai gaskiya.
Ayo ai ki har da ke ma. Ga ciki ka rufe ka yi komai kai abubuwan ka kuma ka fito waje?
To ai ɗakin ganin da nake gaya miki da kai da yake ciki tsoro nake ji.
Mm.
Shi kuma ɗakin baƙi irin ban fara amfani da ban ɗakin ba ma, irin bana ma amfani da shi tunda ba ni baƙi nake bani.
Na gane. Oh, eh. Na gane. Na gane.
To shi ai ɗakin tsoronsa nake ji. Sai fa a falo fa nake kwana.
Shi ma a falo.
Sai dan ja ƙaramin katifa in kwanta, in dai sa kunna fanka inda dai Allah ya taimake ni ko ina ciki da fanka. To sai in yi kwanciya ta a nan, haka fa nake kwanciya.
Eh.
Shi ma dai baccin rabi da rabi, duk da fa a lokacin an daina irin tsorata na haka.
Mm.
To sai dai na dawo ina kwanciya a nan. To a haka dai ana tafi ana tafi sai yarinyar nan sai suka dawo. Suna wadda take taya ni kwana suna dawowa sai ga ta da kayan su irin aka kayan arziki da ke maman su irin tana so na haka gaskiya.
Ita wacce yarinyar. Mm.
Sai ta kawo min ta ce ai mun dawo wancan ne rashin lafiya.
Mm.
Ba ku sani ba haka take ta bata labari, ta ce wallahi sun sani. A can ai an kira su an gaya musu, kuma ba unguwa ce yan mitsitsiya, sai kira su ta ina abu yake fita.
Yi mana.
Kin rasa ta ina abu yake fita. Kuma duk wannan maganar da nake gaya miki duk fa irin wata 2 fa ne fa a gidan ba fa duk wata 2 ne duk wannan abin da ake sha duk wata 2 ne.
Da aka na eh. Duk wannan cakwakiyar da aka. Mm.
To irin dai sai yarinyar ta dawo haka dai ta yani kwana.
Mm.
Muka zo dai muna kwanciya haka dai haka, in safiya ta yi za ta tafi, ni kuma in ci gaba da wuni na ni kaɗai ina dai sana'a ta haka.
Mm.
To ashe wannan ni gawayin da nake siyarwa ban sani ba, da shike wani abokinsa ne yake kama.
Mm.
Sai maman shi sai take mai magana, ita ma tana so. Sai yake gaya min ai wance tana son gawayin da ke gaskiya gawayin nasu yana da sauƙi, kuma irin kan a samu dole sai ka yi haƙuri.
Mm.
Kin gane kuɗin ki zai iya kaiwa wata 3 4 haka, amma har ƙofar gida za a zo a sauke miki kuma yawwa kuma ga sauƙi ga kyau.
Mm. Eh. Kuma mai sauƙi ka samu. Mm.
To irin ita sai ta yi gajan haƙuri haka da aka ba da kuɗin nata, sai ta yi gajan haƙuri irin haka. To lokacin ni ina da shi wajen buhu 30 haka.
Mm.
To ita tana son 50 ne, kin gane? Sai take cewa me zai hana in bata 30 ɗin nan gaba ɗaya, in aka kawo nata sai na karɓa.
Mm. Mm.
Sai muke maganan da shi, sai yake cewa amma me zai hana in riƙe 10 a guri na ita in bata 20.
Shi ne ai kwa tafi kai da kake sana'a.
Eh, sai na ce masa to ba ka ganin ba za ta yi magana ba ta ji kaman babu daɗi tunda kaga an riga an gaya mata buhu 30 ne. Sai ya ce ai shi ya san yanda zai mata. Sai ya ce, sai na ce to shikenan.
Mm.
Aka zo da mota aka kwashe gawayi, ni kuɗin ma fa ba a bani ba.
Mm.
Amma dai haka dai tunda kin ga dai duk sila ma ai abin da ka samu ai ta sanadiyar ɗanta ne. Kin ga dan ta ɗauka ai ba komai ba ne ba, na san ko ba ta bani ba shi zai bani.
Mm.
Sai ta ɗauka sai ta tafi da shi. Haka dai da ta tafi da shi to gawayi shiru shiru wancan da za a kawo bai zo ba. Again to na guri na shi ma da ya dan rage sai ta zo shi ma ta karɓa. To wajen wata ana dai jira wata 1 wata 2 wata 3 ke gawayi ai tafi kusan shekara.
A?
Ba a kawo ba. Kin gane? To da aka tashi yawwa, to da aka tashi kawowa irin sai aka kawo irin da yawa haka.
Ke ma cinikin naki kenan zai ce.
Sai mutumin yake ce min me zai hana, shi abokin nashi yake cewa me zai hana wance ka ara mata kuɗi ko buhun irin 300 ne ta ɗauka haka.
Mm. Mm.
Sai ya ce to shikenan bari ya gani. To bayan an kawo min nawa sai ta kira shi take ce masa ita ma tana so. Sai ya ce gaskiya da ta sani ta masa magana da wuri, shi wallahi ba shi da kuɗi yanzu a hannunsa, kuma kin ga kayan su ba sa ba da bashi.
Mm. Mm.
Amma bari in mata magana sai ta raba biyu sai ta baki rabi, ba ta da matsala za ta baki. Sai ta ce ita dai lallai lallai sai dai a bata guda 200, ni in ɗau 100.
Ah.
Sai na ce to shikenan. Da ya zo yana gaya min haka dai na ji babu daɗi haka.
To ban nuna masa ba, sai na kira mama na, sai nake gaya mata, sai ta ce to, sai ta fara faɗa saboda ta ce ki bata gawai, ko duka ta ce ki bata, ba za ki ɗauka ki bata ba. Ni wai ba na ana ki irin wannan korafin ba. Irin haka sai na ce to ki yi haƙuri ki ɗauka ki bata, ki ma riƙe 50 ki bata 200. In haka dai sai shi kuma sai da na gaya masa sai ya ce ai ba za a yaka ba, bari shi ya kira mamantawa. Sai ya ce mata haba, ya za a yi kuɗin nan yayi kaza yayi kaza, ki batta ta ɗau rabi, ita ta ɗau rabi.
A raba ba?
Eh, sai aka raba. To sai nawa ya sauri ya ƙare, da nawa ya ƙare ita ma sai nata ya ƙare. Sai muka haɗa kuɗi, irin ita sai ta ce a bata kuɗin, tana da wanda zai dinga kama mana da wuri. To da kuɗin guri na haka duk na haɗa dai na bata, da nata ta haɗa. To maganar da nake yi miki, har ina jira, na rantse miki da Allah, har ina jiran gawayin nan har na gaji.
Na tambaye zo ba. Kuma can ɗin ma Ba labari.
Tabɗijan ina har yau maganar da nake miki, har gobe gawayin nan bai zo ba.
Ina ga yana ogoma shu. Wai da lafiya.
Eh, har yau gawayin nan bai zo ba da nake gaya miki, shiru shiru. Irin haka shi ma sai abin ya fara damun shi. To kin ga babu daman ya mata maganan kuɗi, to ni ma taya ma za ma a fara wannan aiki, ai bai kamata ba ma. Irin sai dai muka dai yi shiru dai aka bar dai zance, sai sana'a gawayi ta zo ta mutu. Jari ya lalace. Sai na ci gaba da irin sana'a kayan sanyi na haka. Ina yi, ina yi, ina yi, sai ta ce min ai an kawo gawayi buhu 50. Amma nata ne za ta riƙe, in aka ƙara kawo buhu 50 ne zan ɗauka. Sai na ce to shikenan, ai babu komai. Tun da lokacin ma cinikin ma irin tun ana tambaya an daina zuwa a tambaya. To sai aka zo aka kawo gawayi, sai ta bani 20, guda 20, buhu 20 haka. To wallahi buhu 20 ɗin ina ga ya fi wata 2 ba wanda ya zo ya, to kasuwan ya riga ya lalace ya mutu. Kisan yau a zo a tambaya, gobe a tambaya, dole.
An gaji sai a wani gurin.
Kawai sai irin kasuwar ya mutu, kawai sai na ce to ni na ma daina. Sai na ce bari in bata ta siyar, in ta siyar kuɗin haka sai ta haɗa sai ta bani. To shine fa maganar da nake miki, har yau maganar nan dai ta mutu ma, an riga ma an ma bar wannan magana. Shi ma bai mun zancen ba, ni ma ban masa ba. Sai aka zo aka bar wannan zancen, gawayi dai ya mutu. Sai ya yi mun wata, sai ranar da ya dawo sai yake mun zancen, sai ya ce akwai wani irin babban mota haka da ya siya, ya ce zai dinga sawa ana yi mishi shige da fita haka da ita. Ya ce to inda ake ɗauko gawayin hanya ne, ya ce me zai hana a dinga kamun gawayin, amma fa in yi shiru da baki na, shi babu ruwansa. Sai na ce masa to shikenan ba matsala. To irin haka bai ma tambaye ni kuɗi ba, sai ya kawo min buhu 50, ya ce gashi nan in yi haƙuri, yana ta bani haƙuri. Na ce wala ba komai. Sai aka zo dai haka dai cinikin da fa ya riga ya lalace wannan ciniki. Haka dai da ƙyar dai aka samu dai gawayin nan ya shiga. Sai na ce kai, ni dai na haƙura da wannan abin, ko dai in koma wata sana'a haka. To sai na dawo irin business ɗin haka, irin dogaye riguna haka, sai na dawo yin su irin wanda ake gan an ɗinka su nan, ba za ma ki taɓa cewa ɗinka su aka yi ba. Sai na dawo harkar su irin online haka, irin garuruwa ana siya haka. To da ina irin da ƙawaye haka, irin yan garuruwa, to kin san su yan garuruwa irin wanda ba cikin irin garin nan ba, za ki ga suna son irin kayan nan.
Sosai.
Sai suka dinga siya haka, shi ma sai na zo ina ciniki sosai. To akwai kanwar shi, sai ta maman nashi da ta kyalla ido ta gano Yawwa, sai ta turo kanwar shi, ai in gaya mata ya ake, ya tsare-tsaren yake.
irin wannan cinikin shi. To.
Su ma za su fara. Sai na ce to la ai babu komai. Sai na zo na gaya musu, sai aka ce wai ni zan fara. Dama irin ina saro haka irin ya dukan haka in a'aje, akwai ɗakin dama da nake a'aje komai da komai haka, ko siya kika zo yi zan shigo da ke ki duba abin da kike so. Sai ta ce me zai hana in ba su bashi yadi 200. To ni kuma dududu kwata ma jarin ma ai na kwashe jarin na bata.
Shine ai.
Ta fara wai ita ma gwadawa. Sai na ce gaskiya kayan nan ba nawo ba ne ba, in na ɗauka na bayar akwai matsala. To sai ta ji haushi haka irin haka, sai ta kira ɗanta sai take gaya masa. To shi kuma da shi na gaya miki yana da yanke hukunci babu bincike, sai ya ji haushi sosai, bai tuna irin abun bayan nan da aka yi ba, madadin ya zo ya tambaye ni, sai ya ji haushi, ya za a yi har maman shi ta zo ta tambaya in hana shi, yana ta faɗa haka. Sai na ce ba haka aka yi ba, na dai zauna dai ina ta gaggaya masa dai yanda ya faru. Sai ya ce to in bata shi zai bani kuɗin. Sai na ce to shikenan ai ba matsala zan bata. Sai na zo na cire yadin haka na bata. To tunda na bata yadin haka, shi ma bai sake mun magana ba, ni ma kuma ban sake mai magana ba. Kin ga da shi abu ne a jikin mutum ka samu, tunda baka san da shi bai ɗauko ya baka, gaba ma ai baka san me zai maka ba. To haka dai na ci gaba dai da lallabawa, irin ma sai ma mutum ya turo min kuɗi ba sannan zan tura a kawo min kayan, sannan in kai aka yawwa Babu dai yanda nake yi a lokacin, shi ma dai abu dai ya kiya.
Babu su yadda kike hada-hada.
Haka dai kawai sai dai na watsar, na ci gaba dai da sana'ar dai ruwan sanyin. Na ce kawai bari dai in dinga yin sana'ar kayan sanyin haka dai. Haka dai tafi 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 tafi, abubuwa suna ta sanjawa, bai fa daina zargin ba. To irin sai na zo haka watanni suka ja, irin ko bari haka ban taɓa yi ba. Sai abin sai ta zo, dama kin san me neman kuka ne irin haka. To sai yawwa, to sai abin ya zo ya Fara damunta, sai take cewa wai wance ni kana bincikar wance har yanzu a ce shiru, ga sa'annin aurenta nan, kwanan nan na ji an ce wata ta haihu.
To.
Sai ya ce to aikin san komai na Allah ne irin haka. Shi ai ya san lamarin, ya san ko menene.
Ya sani.
Ya san laifin ko menene, ya san ai laifinsa ne, kin gane?
Mm.
Sai yake kakkarewa haka. Sai take cewa to ka dai bincike ta, ka san yaran zamanin nan za su iya dan shan wani abun saboda kar su haihu.
Mm. Mm.
To wai kuma shi ba tunanin shi wai sai idan ya zo haka in bana nan na fita sai ya ta bincike bincike.
Ah.
Bincike da rowa, bincike nan, bincike nan, daga nan daga eh sai zo ga gida butu butu, in ce to yaƙi akai a gidan nan ko mene?
Shi ma.
Sai ce to ko mutanen ne suka dawo haka.
Ashe shi ne.
Eh, ashe shi ne yake binciken sa. Sai ya zo ya kawai muna zaune rana a waya ne ya tafi ya koma haka, sai ya ce min in tambaye ki ni ko wance, sai na ce ina ji. Tsakaninki da Allah wai ba da kike sha ne?
Mm.
Kamar ya ba abin da nake sha. To ai na ga yanzu shiru kuma irin shi in ma ban da shi to ai kai zan yi wa wannan tambayan, ni ba ni ba.
Eh.
A'a.
Ku bi dai dukan ku Tunda mata ce ku.
A'a, shi dai ni ai ba a'a ba fa ma shi kadai ne wannan lamari.
A to ba abu biyu ne yake tada abu ɗaya ba.
To amma ai shine jigo. A'a.
To ina jin ki mu je.
Eh to shine magana. Ai kwan gaya miki to ni sai mamaki. To ai kin san lokacin dama ni fa lokacin ga irin ƙuruciya aka hau, wallahi duk ban taɓa kawo ni fa rashin haihuwa matsala bace a gidan aure. Ni ba gani nake in ma baki haihu da wuri ba.
Eh, na gane. Shi kenan kamar sha na
Ai irin kin huta ɗin nan, kin san in ana yan matan nan za a dinga aini in Allah ya daraje sai na shekara 3 waye waye, ashe baka san dawo garin ba sai ka shiga gori ma aka ta soka da shi, to ka shiga uku.
Mm. Eh.
Irin haka dai. To ni duk ban kawo wannan a kaina ba. Sai yake ce min tsakanina da Allah ba abin da nake sha.
Mm.
Nace to me zan sha? Sai ya ce a'a, shi fa an gaya masa a unguwan nan ƙawaye na sun san abin da an faɗa, ƙawaye irin wai ƙawaye na.
Mm. Sannan.
Ni kuma inda kuma gaskiya maganar nashi ta bauɗe, ni fa ban da ƙawaye. Yau wani a unguwan man zaki ga irin ana gulma ta haka, irin bana shiga, ni fa bana shiga makota.
Mm. Mm.
Irin wani yar uwa tashi zaki ga ta yi akwai wani gida daga can nesa mu. To fa irin gidan kin ga akwai amarya, kin akwai uwar gida, akwai amarya, akwai wata amaryar, akwai wata amarya kuma, duk irin fa yara ne fa.
To. Mm. Mm. Akwai kwari.
Yawwa.
Akwai mai huɗu ne kenan posta ne.
Wani ne?
Irin Baba Gaza kenan. Gidan Baba Gaza zaki ce.
Yawwa. Kuma ba irin gidan ba fa wani babban gida ba ne. Allah gidana yayi biyunsa.
Mm. A to shi gidan Baba Gaza babban gida ne gaskiya.
Yawwa. Ba fa irin babban kuma ki rasa irin ɗakuna ne falle falle haka a gidan.
Mm.
Sai mu haɗu a tsakar gida haka wai haka ɗakin yake irin da kushin ɗinki da waye komai fa a ciki zaki haɗa.
Na gane. Komai a ciki.
To aka yi gwamutsa mata huɗu kuma ga su duk yara ne.
So suke kenan ki rinka zuwa gida.
Yawwa, duk yara ne irin eh to duk yara ne ƙananu yan kutakai irin mu fa.
Eh. Kuma da manya ne ma ka iya shiga.
Duk yara ne ƙananu.
A kukuta kai ne kenan.
Wallahi to kin ga ba a lokacin fa ma da nake miki wannan magana ko 20 fa ban rufa ba.
Mm. Mm.
Ban rufa ma 20 ba a lokacin da nake miki wannan magana. To duk yara ne. Ita kanta fa uwar gidan da kin ganta kin ga yarinya irin salalo salalo ɗin nan ba irin wani wayo.
Na gane. Ba energy.
Yawa tunda komai aka zo na kishiyarta sai ta kwashe ta faɗa. Irin kishiyoyinta to irin haka ita kuma watan irin daɗi gulma irin to ai so take ta jani mu fara zuwa gida.
Mm. Su je su dinga haɗa faɗa ke.
To ni kuma dama tun kafin na zo yau wato sai aka min kashedi. Tun kafin na zo mama na ta mun honin sosai. Ta ce min idan na ganki kina nan shige shigen makotan da aka hana ba a so kaza kaza, to wallahi sai ranki ya ɓace ni da ke ne da gaskiya.
Mm.
Irin mama na tana da zafi haka.
Mm.
Ba ta son ta ga yaro yana abu ko yaya ne. To wannan rashin shige-shigen da nake haka, to ita ma irin kamar maman mijin nawa ta san gidan lokacin da ana ginin tana zuwa gidan haka ta duba mishi tunda ba ƙasa yake ba.
Mm. Mm.
Suna mutunci da matan gidan. To sai ta so in dinga shiga tunda ai ta ga wannan yar uwar tasa ai tana shiga. To ni kuma so ɗaya na shiga sai na fahimta idan ba tare da wata ƴar uwar ta muka zo ba sai su dinga min zancen ta.
Mm.
Ai ba ta da kaza, ba ta da kaza, waye waye waye.
To. Mm.
To da na zauna ne nazari na fuskanta sai na daina shiga gidan haka.
Mm.
Sai na ja baya. To wai ashe abun ma ni da ban sani ba har mijin wai haushi na yake ji ai bana shiga gidansa.
To.
To irin haka dai sai dai na zo dai na ki shiga haka mata hudun nan dai haka su ma suka zo suna jin haushi na.
Mm.
Sai wata amarya haka wadda za mu yi ita ta ƙarshen wadda za mu yi sa'a ɗaya da ita haka.
Mm. Mm.
To ita ce ma mai dan nacin shigowa, ta shigo ta shigo, wai ke ba za ki shigo ba? Sai in ce ai Allah da zan shigo haka. Sai shi ma da nake gaya masa sai yake cewa ko shiga ne a tsaye ki dinga yi kina fitowa.
Ana gaisawa.
Sai na ce to shikenan.
Mm.
To sai ya zamana idan na shiga gidan sai uwar gidan sai ga tana haɗe rai irin haka.
Mm.
Duk su mun banza in na shiga mu gaisa. Sai na ga gaskiya to ni fa ba zan iya ba.
Ta ka sama a tsakiya.
Yawwa, na ce to ba zan iya ba kawai sai na daina zuwa kwata kwata.
Mm.
To ashe su ma irin haka sun kwallata suna jin haushi.
Mm.
Kin gane? To irin sai aka zo unguwar da an tashi magana sai a zo ana magana. To da aka tashi wa wannan maganar shan maganin, ashe maganar ma har daga gidan ta fito, ita wannan wanda muke tare da ita nan.
Mm. Mm.
Sai ta je ta ce ai ita gata ita ta taba bari waye waye, amma ni a ce tunda na zo har yanzu ba ban taba ko da bari ko irin batan watan nan da mata suke ni ban taba ba.
Mm.
Sai ta Je gidan tana faɗa. To su kuma matan da suka zo, ita uwar mijin namu ta zo haka, uwar mijina ta zo, sai kawai sai take magana, sai ta ji magana. To sai ta kira shi, sai take bincika dan nashi. Ai magani nake sha, unguwa ma ta ji ana faɗan ina shan magani saboda kan na haihu.
Mm. To. Mm.
To shi da ke ɗan ya san dawa garin haka, sai yake nunnuna mata.
Kai, wannan dawan garin dai muna jin ki dai. Mm.
Da take nuna masa haka, wai kuma fa ya san hakan ba, wai sai zo yana mun bincike. Da na da su in ga gida kaca kaca an watso irin takardu haka, an watso ko ina ana bincike.
Mm. Ya gani ko zai ga maganin?
Eh, ko zai ga maganin da nake sha haka dai.
Mm.
To sai irin abin ya zo ya fara damuna. Ga zargi, sannan kuma ga zargin dama da yake, sannan ga zargin irin ina shan wai wani abu.
Mm.
To sai irin na zo na fara shan takura haka a gurin maman nashi.
Mm.
Ko yaya idan na zo na gaishe ta irin haka, sai ta dinga jin haushi.
Mm.
Sai ki ji dai tana dai dan maganganu haka. Ai sa'annin ku waye waye sun haihu, ko ma dai un dai da abin da kuke yi ya kamata dai ku daina, irin dai kai tsaye dai ka faɗa mutum haka.
Mm. Ana zubo zance.
Yawwa, tana faɗa.
Mm.
Yawwa, akwai mata mantuwa da nai.
Mm.
Wannan bari mu dan koma baya lokacin da ina amarya.
Mm.
Akwai kin san wani girki da ake yi idan kika yi sati, sai ki dan yi irin abin sha'awa sakakki haka, sai ki kai wa maman miji haka da mamanki.
Mm.
Kin gane mu a namu al'ada.
Mm.
To ina ga kwana na biyu a gidan, ta kira shi a waya. Ai bata ga an kawo mata ba, waye waye haka. Kin gane a lokacin sai yake gaya min ai in yi.
Mm.
Haka to da nai na kai mata, shi ma wannan sai ta faɗa ai an zuga kaza, an zuga kaza, an yi waye dai, an yi waye eh.
A lokaci ma ya zuga mu ma tunda lokaci ya fuske ba sauraro a tara a shiri na gaba.